To, a wannan karan shirin namu ya ɗau wani sabon salo wanda zai fara tattaunawa da manyan shugabanni da muke da su a cikin al'umma da kuma shugabannin wannan ilimi na engineering da kuma fasaha da kuma waɗanda suke iyayen yara. Kuma sai muka yi wata babbar sa'a cewa mun yi wani babban bako wanda ya haɗa gaba ɗaya waɗannan rukunan da muka faɗa, cewa yana cikin iyayen yara da suka kawo yaran su cikin Engausa aka yi musu horo akan kimiyya da fasaha, sannan kuma yana cikin manya a cikin al'ummar mu, kuma yana cikin manya a duniya ma a cikin abin da ya shafi engineering da kuma fasaha, ko in ce kimiyya da fasaha ta duniya gabaki ɗaya. Kuma alhamdulillahi mun sami zarafin tattaunawa ko kuma zuwan Injiniya Mustapha Balarabe Shehu, wanda shine president na World Federation of Engineering Organizations.
Amfana. Ka gane? To shi yasa gaskiya
Game da abin da muke a Engausa na koyar da kimiyya da fasaha a cikin harshen uwa, ko ya dace da abin da kuke gani a global world, a duniya gaba ɗaya, cewa wani abu ne wanda yake dacewa da a ce yanzu a zamanance a koyar da kimiyya da fasaha a cikin local language, a harshen uwa?
To ai duk ƙasar da ta ci gaba sosai da harshen sa ta ci gaba.
No.
Kuma shi yasa kake samun yanzu a nan ɗin yara ba wuya sun koyi abin saboda ka masa amfani da harshen su na uwa da uba.
No. Kwarai da gaske. Muna ganin ikon Allah. A irin kaɗai har yaran da suke zuwa daga manyan manyan private school na Kano, in suka zo mu koya musu su robotics ɗin su coding da sauransu, sai mu ga sun fi da iyawa wanda da ake musu da turanci.
To yanzu mu da muke kamar ƙungiyar injiniyoyi ta duniya, ai za ka ga dan me yanzu muka je wa'yansu meetings din sai an saka microphone da translator.
Na'am. Translator.
Ka gane? Ai akwai shahararrun injiniyoyi da scientist wayanda ba su iya turanci ba.
Ba su iya Faransanci ba kuma.
Ba su iya Faransanci ba, sai ko Japanese ko Spanish ko Russian, su da su za su yi, ko Larabci.
Ranka daɗe, akwai wani
Ka gane? Saboda haka gaskiya kidahumanci ne a ce wai lalle yaro sai ya iya komai da turanci, ko kuma ake ake kaskantar da Yarensa.
Kaskanta yarensa. Ana cewa vernacular, no vernacular.
Ko kuma Yawa ake yawa, ko ake cewa wai a makaranta a ce In mutum ya yi vernacular za a fi shi tara.
Eh, an ma rubuta a gate. Za a biya.
Abin nan gidadanci ne.
Inna lillahi. Wato ba haka ya kamata a ba
Gidadanci ne. Colonial mentality ne. Colonial mentality, an wato an cusa mana turanci kamar mu yadda cewa kamar mu yaran mu kaskantacce ne. Ba kuma ba kaskantacce ba ne. Ilimin turanci daban, ilimin kimiyya da fasaha daban.
Kowanne zaman kansa.
Kowane zaman kansa yake. Kuma za ka iya ilimin kimiyya da fasaha ka kai kololuwa baka yi da turanci ba.
A ranka ne da na bincike sai na ga ai shi dama vernacular ashe yana nufin yare na na can baya.
Ya ma yaran ka Eh, Yanzu ko China in ka je duk da Chinese suke komai nasu.
Makaskanci.
Daga baya suke koyan turanci.
Wato kuskure ma mu dinga cewa Hausa vernacular ce. Saboda an ce shi ne Harshen makaskanci ake nufi kenan.
Ka gane? Exactly. Ah, yanzu kamar akwai lokacin da na je Ethiopia na ba da lecture a wata institution, training institution. Suke ce min wai ya za su zama kamar su ma wani international engineers kamar ni. To incidentally su wannan trainees din suna aiki a wani kamfani, Ethiopian Construction Corporation. To kuma Ethiopian Construction Corporation yana da projects a Ethiopia, yana yi a Somalia, yana da shi a Kenya, yana da su a couple of countries, mostly East Africa and maybe some West African countries. Na ce already you are international engineers.
International. Gaskiya ne.
Na ce, what does international mean? International means more than one nation.
Gaskiya ne.
Idan dai har zaka iya aiki a more than one nation, ai you are an international engineer.
zama Gaskiya ne.
Na ce ai international yanzu in kana da engineer ɗan Ingila wanda bai taɓa zuwa ko ina ba, wanda ki su suka fi yawa, to shi kuma local engineer ne saboda bai taɓa fita ko ina ba sai Ingila. Ko ɗan American da bai fita ko ina ba, shi ma local engineer ne saboda bai taɓa fita ko ina ba.
Ya zama local engineer. Gaskiya ne. Masha Allah.
To kuma wani lokacin shi kansa wannan shiga ta wannan siyasar ƙungiyar injiniyoyi din, shi ma kansa wata hanya ce ta samun aikin.
Tunda daga shugaban injiniyoyi na Najeriya ma ka fara.
Eh, daga ma shugaban injiniyoyi Na nan Kano.
Kano. Okay, masha
Na fara, na zama na Najeriya, na zama na Afirka.
Masha Allah.
Eh, daga nan kuma yanzu cikin ikon Allah na duniya.
Masha Allah.
To wani lokacin kuma ai ka san shi sha'anin samun aikin nan ai ya danganta ga Mutanen da ka sani ko kuma mutanen da suka san ka, domin ga kuma yadda yare yake canja abubuwa sosai. It's okay mutum ya iya koyan yare ko yaren Turanci.
Ya kware.
Ya kware sosai. To amma kada ya ɗauka wai yaren Turanci shine ilimi.
Ko kuma Allah bai a ce in bai iya ba kuma ba zai koyi kimiyya da fasaha ba.
Ba shine ilimi. Ko in bai iya Ba zai iya koyi kimiyya da fasaha ba. To gaskiya ba haka ba ne. Yanzu ko in ka je duk ƙasashen da suka ci gaba, ai manyan-manyan masana'antu gare su da suke yin abubuwa da yawa, ake kaiwa a ƙasashe da yawa.
Kamar su China da suke ta cika mana ƙasashen mu ire-iren su.
Kamar su China. Da su China, su Turkey, su abin nan, ƙasashen Turai din. Ai saboda suna manyan-manyan ma'aikatu ne. Shi yasa sai ka ga a ma'aikata guda ɗaya kana da mutane 100,000 kaza kaza.
To irin wannan
Yanzu Yanzu kaga na je, akwai ma'aikatar da na je a China, ma'aikatan kera motoci irin na lantarkin nan. Abin da zai baka sha'awa shine a ɓangaren research and development ɗinsu kawai, wato R&D, suna da institutions, research institutions wajen guda 11.
Kamfani ɗaya?
Kamfani ɗaya. Kuma a cikin wayannan research institutions ɗin suna da injiniyoyi masu sunan injiniyoyi guda 120,000. Kamfani ɗaya kenan ba.
Kamfani ɗaya a China.
Yana da Eh.
Injiniyoyi 100,000 Ba su fi yawan injiniyoyin Kano ba, ranka daɗe.
Da ashirin. Injiniyoyin Najeriya ma gaba ɗaya ba su kai 100,000 ba.
Subhanallah.
Injiniyoyin Najeriya ma kakaf.
Ba su kai 100,000 ba.
Ka je ka duba rijistar injiniyoyi ko na Nigerian Society of Engineers ko na Korean, ba kai 100,000 ba.
To.
So magana shine, in dai har ba za a yi promoting manufacturing ba, to haka za mu ta ci gaba da kuma baya, mutane da yawa ba aikin yi.
Ranka daɗe, su masu alhakin wannan haɓaka wannan?
Wallahi Hukumomi ne, wallahi hukumomi, shugaban ƙasa, gwamnoni.
Su ne masu wannan?
Wallahi su ne. A duk duniya shugabanni ne suke bawa ƙasa saiti, duk duniya. Duk duniya. Ba duk wanda ya ce maka wani a mutane sai sun gyaru kafin ƙasa ta gyaru, ƙaya yake. Shugabanni ne suke gyaruwa Sai ƙasa su ta gyaru.
gyara ƙasa. Wato top to bottom ne.
Dole haka ne, kuma tun da aka yi duniya haka take.
Ranka daɗe, akwai wani lokaci da ka kira ni kuna New York, ina jin ko kuna conference ne na IEEE, cewa ka ga wani abin al'ajabi, cewa a yanzu ana maganar wani yadda za a dinga bincike, ana research akan yaya AI za a dinga sa mushi local language. Shine yanzu wani trending research area. Ina so masu sauraron mu su amfana da wannan experience.
Eh to, Abin da ya faru a New York muka je, akwai wani United Nations program ne, STI Forum, Science, Technology and Innovation Forum.
No. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin namu na Engausa Podcast, jagoran matasa, wanda muke tattaunawa da manya-manyan ɗalibai da suka buɗe sana'o'i bayan koyon sana'ar da suka Engausa, suka ɗauki wasu aiki kuma suke kawo ci gaba a cikin al'umma wajen samar da aikin yi da maganin zaman banza da rashin zaman lafiya da ake a cikin al'umma. To a wannan karan shirin namu ya ɗau wani sabon salo wanda zai fara tattaunawa da manyan shugabanni da muke da su a cikin al'umma da kuma shugabannin wannan ilimi na injiniyarin da kuma fasaha da kuma waɗanda suke iyayen yara. Kuma sai muka yi wata babbar sa'a cewa mun yi wani babban bako wanda ya haɗa gaba ɗaya waɗannan rukunan da muka faɗa, cewa yana cikin iyayen yara da suka kawo yaran su cikin Engausa aka yi musu horo akan kimiyya da fasaha, sannan kuma yana cikin manya a cikin al'ummar mu, kuma yana cikin manya a duniya ma a cikin abin da ya shafi engineering da kuma fasaha, ko in ce kimiyya da fasaha ta duniya gabaki ɗaya. Kuma alhamdulillahi mun sami zarafin tattaunawa ko kuma zuwan Injiniya Mustapha Balarabe Shehu, wanda shine president na World Federation of Engineering Organizations, kusan na farko kenan a cikin 'yan Najeriya kenan ko Afirka, ranka ya daɗe.
Sub-Saharan Africa.
Sub-Saharan Africa da ya taɓa samun wannan matsayi. Yallaɓai, za mu so ka ba mu takaitaccen tarihinka kuma da yadda ya aka yi har ka zama shugaban injiniyoyi na duniya.
To, alhamdulillah, Injiniya Mustapha, da farko dai ina miƙa godiya ta gare ka a matsayinka na shugaban wani ma'aikata ko kuma training center ta Engausa, dan kuma ina so na yaba maka gaskiya akan abin da na gani na horar da yara da kowane wato rukunin yara da ƙanana da manya, koyar da su ilimin engineering a harshen da za su fahimta, hanyar harshen da za su iya ganewa sosai.
Alhamdulillah.
To kamar yadda ka ce, sunana Injiniya Mustapha Balarabe Shehu, kuma ni mutumin Kano ne. Kuma na yi primary school ita a nan Kano. Daga baya kuma na tafi secondary school a Government College Kaduna. Na yi kuma jami'a a Ahmadu Bello University. To, tunda kana neman yadda na zama shugaban ƙungiyar rukunonin ƙungiyoyin injiniyoyi ta duniya. To kamar yadda dai na faɗa, na yi ilimi na electrical engineer, wato engineer ɗin lantarki a jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, wanda na gama kusan shekara 40 da ta wuce kenan.
Masha Allah.
To daga nan na yi aiki a ma'aikatar wutar lantarki ta ƙasa, wato NEPA, a Lagos. Daga baya kuma bayan Lagos na zo na fara aiki a ma'aikatar baya da lantarki a karkara, wato Rural Electricity Board na nan Kano. Bayan na yi wannan aikin kamar shekara 10 da rabi, sai kuma na yi na bar aikin gwamnati. Na rubuta kaina na bar aikin gwamnati, ba dan na tsufa ba, amma dai ina da sha'awar kawai ne aiki.
Kuma kana shekara nawa kenan ranka da lokacin?
Lokacin da na bar aikin gwamnati 1998 ne, lokacin shekara ta 35.
Masha Allah.
To kuma san kuma yawanci lokacin da ake ritaya shekara 60 ne.
Lokacin sa kana jin samartaka ma fa kenan.
Sosai ma. Akwai Akwai lokacin muna jin da ƙarfin mu da kuma muna jin kamar mun ɗan iya engineering ɗin.
Masha Allah. Wannan ma wata baiwa ce, Allah ya ƙara.
So na bar aikin gwamnati, sai na kafa kamfani na.
Masha Allah.
Da farko da muna kiransa Amal Engineering, daga baya kuma muka mai da shi MBS Engineering Limited. To a gaskiya kafa kamfanin engineering shi ya wato abin nan bani ƙarfin gwiwar lalle in shiga siyasar engineering ɗin kanta. Sai na ga cewa idan dai na ce sana'a ta engineering, ai ya kamata ne mu'amala da injiniyoyi. To daman tun kafin na bar hukumar wutar lantarki ta karkara REB, na yi registration da Nigerian Society of Engineers. Ni member ne na Nigerian Society of Engineers.
Masha Allah.
Kuma ina zuwa meeting ɗinsu da komai da komai. To amma lokacin da na bar gwamnati na fara aiki na, sai na cewa kaina me zan yi na ƙara convincing ɗin kaina ko ƙara tabbatarwa kaina lallai ni na iya engineering, kuma kamar yadda injiniya yake a nan Kano, haka na Lagos yake, haka na Port Harcourt yake, haka na ko ina yake. To sai na ga kamar ita ƙungiyar injiniyoyin lantarki, tunda ta Najeriya ci gaba ɗaya, idan ina mu'amala da su, zan yi mu'amala da abokaina na a wannan sana'ar daga ko ina yawa, daga ko ina a Najeriya.
Na wasu ɓangaren ma na ƙasa da wasu ƙasashen ma haka.
Exactly. To sai na ga ya kamata in zama abin nan.
To amma sa ban katse ka ba.
Na'am.
Me ya baka ƙarfin gwiwar kai resigning kana jin samartakarka da kuma iya engineering ɗin a daidai lokacin?
To gaskiya abubuwa biyu. Na farko, gaskiya ni a lokacin na yi shekara 2 da rabi a Lagos, na zo na yi wata shekara 2 da 10 da rabi a nan Kano. Kaga wajen shekara 12 kenan ko 13. To sai na ga kusan duk abin da nake a REB shi nake ta yi kullum kullum kullum. So sai na ga gaskiya engineering din bai tsaya a nan ba, ya kamata in shiga wani abu daban.
Bayan ka buɗe kamfanin Amal kenan.
Yauwa, exactly.
Shi ma yana ta gudana, yana haɓaka.
To sai Sai na ga a'a, sai na ga barin gwamnati shi zai sa na samu opportunity din yin wani aiki fiye da aikin da ake yi a REB.
ya kamata ƙara samun. Ok, kafin ma ka kafa kamfanin kenan.
Kafin, ka gane?
Na gane.
To sai na ga gaskiya abin da nake a gwamnati abu ɗaya ne iri ɗaya, aikin low tension, high tension,
Ga kwakwalwar injiniyoyi kuma da curiosity da creativity.
Yawa, to Kuma na so ne abubuwa da yawa. Kuma dalili na biyu kuma again, a matsayina na aikin na ma'aikacin gwamnati, gaskiya na ga a lokacin albashin baya isa ta.
A lokacin ma kenan.
A lokacin ma.
Da ake cewa albashi yana da kauri sosai.
A baya to a lokacin da na ga albashin baya isa ta, na ga to idan har ka karanci engineering, ai bai kamata a ce albashi baya isa ka ba, ka zo ka kasa ciyar da iyalanka yadda ya kamata ba.
ka samun kuɗin shiga da
Ka gane? To sai na ga shi kamar aikin engineering ai aiki ne da yake warware matsaloli. To ai sai ka fara matsalolin, sai ka fara warware matsalan ka tukuna.
Wataƙila wasu sabbin matsalolin da da ba a warware ba. Ka fito kai ma ka warware su. Ya zama wani innovation.
To sai na ga sai na fita daga aikin gwamnati zan samu damar yin wa'yansu ayyuka na electrical engineering din ta kamfani na. To sai na ga na farko zan fi samun experience a other fields of engineering. Na biyu kuma zan fi samun kuɗin da za su shigo hannuna. Kuma ba zan tsaya ina tararar me ya shigo hannuna ba, ina jin tsoron ɓatarwa.
Lokacin kana da freedom, an saka maka mara. Ba ka ji tsoron yin wasu sana'o'in ba.
Yawwa, exactly. To wayannan abubuwan gaskiya su ne suka haɗu, sai na ga kawai ni ina sha'awar na kawai aiki na ya wuce Kano, ya zama na zan iya aiki a ko'ina a Najeriya. To kuma ba zan iya samun wannan damar ba matuƙar ina aiki a wani ma'aikata ta nan Kano. To gaskiya shi yasa na
To ranka daɗe, a matsayinka na shugaban kamfanin Amal da ya juya kuma MBS, wanne ƙalubale ne wanda ka fuskanta wanda ya fi alaƙa da al'adar mu ta Hausawa ko ta arewacin Najeriya?
Na bari. To, ƙalubale da yawa gaskiya. Duk lokacin da ka buɗe wani kamfani a Najeriya, ba ma a Kano kawai ba. Babban ƙalubale na farko na shine samun ma aikin. A ina za ka samu aikin?
Wanda kwastomomin ma za su
Eh, a ina, wacce ma'aikata ce za ta baka aiki, wane customer ne ka samu? Kuma duk da aikin nan ba wai ya taƙaita a hukumomin gwamnati kawai ba, har da hukumomin abin nan, hukumomin da ba na gwamnati ba, wato private sector, ko kuma ma individuals, mutane, ɗaiɗaikun mutane za su iya baka irin aikin da suke so kai musu, su biya ka. Wani lokacin samun aiki gaskiya yana da matsala. Wani lokacin kuma samun mutane amintattu yana da wahala. Wani lokacin sai ka zo ka kira mutane kuna aiki da su, sai ka ga kuma su kuma suna ƙoƙarin nuna rashin gaskiya haka.
Ko kuma ma rashin jajircewa na Ma'aikaci ya ce ma ana ruwa shi yasa ba zai iya ko zai tafi ɗaurin aure shi yasa ba zai zo kamfani.
ko kuma rashin jajircewa. Yawwa, shi
Tun lokacin kuma ana samun irin Lokacin da ka fara business.
Sosai ma kuwa, sosai kuwa. Sosai, sosai kuwa.
Okay, masha
To kuma ka gani da yake a Kano nake, dole kuma na sa wani tsari yadda ba zan yadda office ina ya zama zauren hira ba. In ba haka ba sai ya zama dandalin hira ake kawo tuwo ana ci.
Duk da za ka sha sunaye, za a ta sa ma sunaye na tsarin ko kai bature ne ko wani abu makamancin
Yawwa, eh. To duk ban na yadda ban damu ba, tunda ni na san abin da nake, inda ban sa tsari ba, office ina zai zama wajen hira.
Da ba za a samu ci gaban ya zo inda yake.
Kawai abokai su zo a hira, a ci abinci, a tafi, a ta maganar siyasa, kaza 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 kaza. To kuma at the end of the day za a hana ka aiki. To idan kuma ka kasa yin aikin, to wayanda suka baka aikin, kaga gobe ba za su baka aiki ba.
Ba su dawo Sai a bi babu.
Yauwa, sai a bi
Da kai da ma'aikatan naka ko uku babu ma har waɗanda suka bada.
To ni kuma na san abin da na bari a gwamnati.
Gaskiya ne.
Na bar gwamnati a matsayin babban mutum. A lokacin ni head of department ne a REB, ina da katin gida a GRA, ina da mota da driver.
Masha Allah. Duk ka ziyar
Duk na bari, duk na bari. Ka gani? To kaga tunda na bar wa'annan abubuwan, aiko dole Yawwa, ba zan yadda ne abu shi da wasa ba.
Ba ka fito kai wani abu da wasa ba. To ranka daɗe, shi wannan kamfani da Allah ya mishi albarka, wata bunƙasa yi da kake ganin zaka iya fita har kai shugabanci na injiniyoyi na duniya, za a iya ci gaba da wannan business din babu wata matsala?
Eh, to ai kaga na farko dai idan mutum yana so ya yi kamfanin da zai ɗore, dole ya tunanin Ya tunani beyond his own personal effort. Ko ba haka ba? Beyond him. Ya zamana ko ba shi, wannan kamfanin zai iya ci gaba.
Zai ci gaba. Akwai succession.
Yawa. To shi yasa tun farko ban tsara kamfanin ya ta'allaka da ni kasancewa na a kamfanin kowane lokaci ba.
Masha Allah.
Dole na jawo mutane waɗanda muke da tunani iri ɗaya su shigo kamfanin, kuma nuna musu cewa kamfanin nan ba wai magana ta bace kawai. Magana idan kamfani ya girma, yana bunƙasa, yana samun kuɗi, su ma kowa zai ke samun kuɗi.
Su ma amfanin su ne.
Su ma amfanin su kenan. To idan ka sa kamfani a irin wannan turbar, to zaka ga duk waɗanda ka jawo ɗin sun yadda da kai, kuma idan ka nuna musu ka girmama su, ka riƙe su da ka ba su haƙƙin su da kuma kyautatawa cikin amana, to zaka ga su ma hankalinsu ya kwanta, sun zauna da kai.
Ka ba su haƙƙin su cikin amana. Haka, masha Allah.
To amma idan kake ka fara ana samun kuɗi kuma ka nemi musu wayo, su da kyar suke surviving, suke abubuwan su, kai kuma kana ta facaka Da kuɗi, to kaga
Da kuɗi. Su kuma suna rasa abin da za su yi harkokin
suna rasa abin da to kaga dole su gudu. Ka gane? To idan ka sa kamfani a wannan turbar, to sai ka ga ko kana nan ko baka nan, abubuwa za su tafi. To kuma wani lokacin shi kansa wannan shiga ta wannan siyasar ƙungiyar injiniyoyi din, shi ma kansa wata hanya ce ta samun aikin.
Masha Allah. Tunda daga shugaban injiniyoyi na Najeriya ma ka fara.
Eh, daga ma shugaban injiniyoyi Na nan Kano.
Kano. Okay, masha
Na fara, na zama na Najeriya, na zama na Afirka.
Masha Allah.
Eh, daga nan kuma yanzu cikin ikon Allah na duniya.
Masha Allah.
To wani lokacin kuma ai ka san shi sha'anin samun aikin nan ai ya danganta ga mutanen da ka sani ko kuma mutanen da suka san ka da kuma suke da yaƙinin cewa za ka iya musu aiki.
Gaskiya ne.
Eh, to shi irin wannan, idan har injiniyoyi a gaba ɗaya Najeriya za su amince maka, ai kaga kenan mutane da yawa ma za su iya amince maka.
Kwarai da gaske, tun daga grassroots, daga ƙasa ka fara, aka yi sama. To za mu je hutun rabin lokaci, wanda idan muka dawo za mu ci gaba da tattaunawa da shugaban injiniyoyi ko kuma haɗakar ƙungiyoyin injiniyoyi na duniya, Injiniya Mustapha Balarabe Shehu. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci, inda muke tattaunawa da shugaban injiniyoyi na duniya, Injiniya Mustapha Balarabe Shehu, da muka sami zarafin halartar shi cikin wannan shiri namu na Engausa Podcast, jagoran matasa. Ranka daɗe, idan muka ƙara nesawa cikin shugabancin na injiniyoyi na duniya, ina mamaki gaskiya haɗuwata da kai cewa yawancin manyanmu in suka sami dama a can sama, mantawa suke da ƙasa. Amma kuma sai na ga kai, don ina cewa tun wajen shekara 2 ma da Allah ya sa muka haɗu, kana ma yawan tuntuɓa ta wani sa'in cewa me yake faruwa Engausa, wannan ci gaba aka samu, ka ba da wata shawarar ma ta me ya kamata mu yi next. Sa wannan fashion ɗin, zan iya cewa wata tarbiyya ce da aka samo tun daga gida da makaranta da ko wani abu makamancin haka, ko kuma a ina wannan tunanin naka ya zama haka?
Eh, to na farko dai ai kafin na zama president na World Federation of Engineering Organization, ai dai na farko dai ni injiniya ne.
Gaskiya ne.
Kafin ma na zama injiniya, ai ni mutum ne. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To kuma ina daga inda na fito.
Gaskiya ne.
Daga garinmu, daga unguwarmu, daga gidanmu, daga family ɗinmu, ko ba haka ba? So kuma duk wani matsayi da mutum Allah ya bashi na wani ɗan lokaci ne.
Gaskiya ne.
Kamar wannan matsayin ka ganin shekara 2 ne, na hau 2023 October, insha Allah 2023 in the next 2 months ma na gama, na yi handing over.
Masha Allah, Allah ya sa a gama.
To ai ya kamata kowane ɗan adam, kowane matsayi kuma ya samu, ya san cewa wannan matsayin wato mai gushewa ne.
Gaskiya ne.
To in ya gushe din, still kai kana nan a matsayinka na mutum. Eh, to Dan na zama shugaban ƙungiyar injiniyoyi ta duniya, to ai wannan bai cire min zama na ni mutum ba, na abokin mutane, abokin kuma ɗan gidanmu, ko ba haka ma, member of my own family, ka gane?
Gaskiya ne.
Kuma duk injiniyoyi na Najeriya na haɗuwa da su ko a ina, da manya da ƙanana, da wanda kuma suka girme ni sosai. To kuma duk ina iya relating da su. Ni gaskiya Allah ya hore min tun kafin ma na gama jami'a ina da abokai waɗanda ma suka haife ni.
Masha Allah.
Ina kuma da abokai can ƙanana haka. To kuma har yanzu ina kowane rukuni wallahi ina da waɗanda muke mu'amala da su, kuma muna mu'amala da su freely sosai sosai, ba wani abu, ba wani abu nan.
Wato kowane rukuni dai na shekaru kana da waɗanda kake mu'amala da su.
So ko yara ma, ko inda muka je, ko ina na je a duniya, wayan suna tambaya ta ina lamba ta ko email ina ko menene, I communicate with them.
Sai a ba su.
Eh, saboda wani lokacin dan magana ɗaya biyu ce sai ka ga ta taimaka wani ya canja tunaninsa akan wayansu abubuwa. Eh, to ya kamata ai tunda Allah ya ba mutum wannan damar, shi kuma ya fito da kansa ko kuma ya ba mutane dama su mu'amala da shi, tunda abin da na sani din ai amfaninsa shine waɗansu su sani kuma ya taimaka musu rayuwarsu.
Masha Allah.
Eh, kuma in ya taimaka mutane, to al'umma gaba ɗaya za ta amfana.
Haka.
Ka gani? To shi yasa gaskiya
Ranka daɗe, game da abin da muke a Ingausa na koyar da kimiyya da fasaha a cikin harshen uwa, ko ya dace da abin da kuke gani a global world, a duniya gaba ɗaya, cewa wani abu ne wanda yake dacewa da a ce yanzu a zamanance a koyar da kimiyya da fasaha a cikin local language, a harshen uwa?
To ai duk ƙasar da ta ci gaba sosai da harshen sa ta ci gaba.
Gaskiya ne.
Yanzu ka ɗauki kowace ƙasa a duniya waɗanda suka samu shuhura a kan ainihin ilimin kimiyya da fasaha ɗin, da harshen su suka koya.
Gaskiya ne.
Shine gaskiyar magana.
Kamar wannan ƙasashe kenan, ranka daɗe?
Yanzu Ingila ba da
Da harshen su suke.
Rasha ba da harshen su suke ba.
Da harshen su suke.
Germany ba da harshen su, Japan ba da harshen su suke ba, Egypt ma da harshen su suka koyi
Shi yasa ilimi yake da kima.
Tun ma farko, wanda su ne ma tushen technology din.
Gaskiya ne.
Amma da Larabci suka ainihin science and technology ai daga Larabci
Tunda kamar wanda ya An ce wanda ya fara ƙirƙiro jirgin sama, Ibn Firnas, shi ma ɗan Egypt ne.
To duk da Larabci ai suka yi. Da Larabci.
Shi yasa suka samu zarafin yin
Da Larabci suka yi.
Yanzu ranka daɗe, babu misalin ƙasa ko ɗaya wacce ta kai irin waɗannan girman da baƙon harshe?
To sai dai yanzu kamar a ce waɗansu ƙasashen da duk da suna da harshen su kuma sun ɗan ari turancin kaɗan.
Janyo Kamar su Singapore kenan?
Eh, kamar su Singapore.
Sun ma mai da shi kamar sun ɗan ja da harshen su baya. Ya zama kamar shi ne ma mother tongue ɗin nasu.
Exactly.
To wato mu ma kenan in ba turanci ne ya zama kamar harshen mu na uwa ba, zai wuya mu fahimci ilimin yadda ya kamata.
Zai wuya. Kuma shi yasa kake samun yanzu a nan ɗin yara ba wuya sun koyi abin.
Kwarai da gaske. Muna ganin ikon Allah.
Saboda ka masa amfani da harshen su na uwa da uba.
Ai ranka daɗe, har yaran da suke zuwa daga manyan manyan private school na Kano, in suka zo mu koya musu su robotics ɗin su coding da sauransu, sai mu ga sun fi da iyawa wanda da ake musu da turanci.
To yanzu mu da muke kamar ƙungiyar injiniyoyi ta duniya, ai za ka ga dan me yanzu muka je wa'yansu meetings ɗin sai an saka microphone da translator.
Translator.
Ka gane? Ai akwai shahararrun injiniyoyi da scientist wayanda ba su iya turanci ba.
Ba su iya Faransanci ba kuma.
Ba su iya Faransanci ba. Sai ko Japanese ko Spanish ko Russian, su da su za su yi, ko Larabci.
Ranka daɗe, akwai wani
Ka gane? Saboda haka gaskiya kidahumanci ne a ce wai lalle yaro sai ya iya komai da turanci, ko kuma ake ake kaskantar da Yarensa.
Kaskanta yarensa. Ana cewa vernacular, no vernacular.
Ko kuma Yawa, ake yawa, ko ake cewa wai a makaranta ce in mutum ya yi vernacular za a fi shi tara.
Eh, an ma rubuta a gate. Za a biya.
Abin nan gidadanci ne.
Inna lillahi. Wato ba haka ya kamata a ba
Gidadanci ne. Colonial mentality ne. Colonial mentality, wato an cusa mana turanci kamar mu yadda cewa kamar mu yaran mu kaskantacce ne.
Ba kuma ba kaskantacce ba ne. Ilimin Turanci daban, ilimin kimiyya da fasaha daban.
Kowane zaman kansa.
Kowane zaman kansa yake. Kuma za ka iya ilimin kimiyya da fasaha ka kai kololuwa baka yi da Turanci ba.
A ranka ne da na bincike sai na ga ai shi dama vernacular ashe yana nufin yare na na can baya.
Ya ma yaran ka Eh, Yanzu ko China in ka je, duk da Chinese suke komai nasu.
Makaskanci.
Daga baya suke koyan Turanci.
Wato kuskure ma mu dinga cewa Hausa vernacular ce. Saboda an ce shi Harshen makaskanci ake nufi.
Ka gane? Exactly. Ah, yanzu kamar akwai lokacin da na je Ethiopia na ba da lecture a wata institution, training institution. Suke ce min wai ya za su zama kamar su ma wani international engineers kamar ni. To incidentally, su wannan trainees din suna aiki a wani kamfani, Ethiopian Construction Corporation. To kuma Ethiopian Construction Corporation yana da projects a Ethiopia, yana yi a Somalia, yana da shi a Kenya, yana da su a couple of countries, mostly East Africa and maybe some West African countries. Na ce, "Already you are international engineers."
International.
Na ce, "What does international mean?
Gaskiya ne.
International means more than one nation."
Gaskiya ne.
Idan dai har zaka iya aiki a more than one nation, ai you are an international engineer.
Ya zama Gaskiya ne.
Na ce ai international, yanzu in kana da engineer ɗan Ingila wanda bai taɓa zuwa ko ina ba, wanda ki su suka fi yawa, to shi kuma local engineer ne saboda bai taɓa fita ko ina ba sai Ingila. Ko ɗan American da bai fita ko ina ba, shi ma local engineer ne saboda bai taɓa fita ko ina ba.
Ya zama local engineer. Gaskiya ne.
Amma kai kuma da ka je kai aiki nan da can da can da can, kai ma international engineer ne.
Ranka daɗe, akwai wani lokaci da ka kira ni kuna New York, ina jin ko kuna conference ne na IEEE, cewa ka ga wani abin al'ajabi, cewa a yanzu ana maganar wani yadda za a dinga bincike, ana research akan yaya AI za a dinga sa mushi local language. Shine yanzu wani trending research area. Ina so masu sauraron mu su amfana da wannan experience.
Eh to, Abin da ya faru a New York muka je, akwai wani United Nations program ne, STI Forum, Science, Technology and Innovation Forum.
No.
To mu a matsayinmu na shugabanni na World Federation of Engineering Organizations, ana gayyatar mu wannan abin nan, har muna organizing side event ma akan abin nan, akan abubuwan da muke yi da presentations da muke yi a can kololuwar abin nan, headquarter ɗin Majalisar Ɗinkin Duniya, wato United Nations. To by the side kuma sai muka amfani da damar muka ziyarci IEEE, Institution of Electrical and Electronic Engineers, tunda nan ne headquarter Ta duniya a America, a New York.
IEEE. ta duniya. No.
So mun je and we already told them about our coming. Muka presenting ɗin abubuwan mu don mu ga yadda za mu collaborating da su, su shigo. To sun nuna kuma lalle suna ƙoƙarin promoting ko kuma
Bunƙasa.
Bunƙasa ilimin kimiyya da fasaha a yarurruka daban-daban. To shine a lokacin ma ne musu magana, mu ma a Najeriya akwai wata abin nan
Cibiya.
Cibiya da take wannan aikin, tana training ɗin wajen yara 3,000 a shekara.
Masha Allah.
Kuma wannan abin ma ƙaruwa yake kowane lokaci.
Na'am.
A lokacin nema na ba su address ɗinka, har aka yi googling ɗin 'yan Hausa.
Allah bai sun Ingausa ta je America kenan.
Sosai ma kuwa, insha Allah. ta je America.
Allah ya saka alkhairi.
Kuma na ba su contact ɗinka, na ce kai contacting ɗinsu. Kuma kai ɗin ma ina baka shawara ka zama member na IEEE ɗin.
Na'am. Na fara bin process ɗin already.
Yawa, exactly.
Allah ya saka alkhairi.
So gaskiya za a samu karuwa sosai saboda mu'amala da su sosai. Kuma in Allah da za mu ci gaba da bibiyan wannan magana da muke da su a can abin nan New York, don gaskiya suna da sha'awar irin wannan cibiyoyin a ko'ina.
Dan sa zan iya manta ba zan iya tunawa kamar ka ce min ma an kai musu tarihin wani wanda yake horar da mutane da harshen Yarbanci a Najeriya. Wanda yake horar da mutum ko 1,000 ne a shekara. Har kake cewa ai mu a Kano akwai wanda suke yin sama da haka ma. Masha Allah.
Exactly. So kaga ya rage gare mu, mu kuma mu following up wannan abin nan din, dan muna da abin da za mu iya nunawa a nan Nan kan don abin da kake ɗin nan gaskiya ko ina a duniya abin yabawa ne, ba ƙaramin abu ba ne, tunda mun zazzaga ƙasashe da yawa a duniya, mun ga yadda abubuwa suke, to mun ga kuma yadda yare yake canja abubuwa sosai.
Masha Allah. No. Haka.
It's okay mutum ya iya koyan yare ko yaren Turanci ya ƙware sosai, to amma kada ya ɗauka wai yaren Turanci shine ilimi.
Ya ƙware.
Yaren Turanci ba shine ilimi, ko in bai iya ba zai iya koyi kimiyya da fasaha ba.
Ko kuma yallaɓai a ce in bai iya ba kuma ba zai koyi kimiyya da fasaha ba.
To gaskiya ba haka ba ne, ba haka ba ne. Kuma malamai da suke cewa lalle lalle yara sai sun yi Turanci a makaranta, ba kidahumanci ne gaskiya, ba abin nan ba ne.
No.
Ko mu da muka yi abin nan so called elite school a lokacin mu, Government College Kaduna, wanda malamanmu da yawa ma ba su iya ma Hausa ba, amma ba a ɗora mana wannan abin nan nauyin cewa wai dole sai ka yi Hausa, sai ka yi Turanci.
Wannan matsalar ta cewa in kai nauyin in kai Hausa sai ka biya. To ai mu kuma sai ya canja mu a namu wannan zamanin yanzu ake ganin ai kamar gogewa ne ma a boko ko nisa ne a boko.
Eh, sai ka biya. Eh.
Ka ji ba ka yi wa 'ya'yanka ma harshen uwa Hausa a gida ko wani abu.
Ai ba ƙaramin kidahumanci ba ne, ba ƙaramin rashin tunani ba ne.
To me yake janyo hakan? Me matsala hakan ranka da?
Wallahi tallahi, wallahi matsalar kawai rashin hankali ne.
Inna lillahi.
Kawai kan ma ce maka garara rashin hankali ne da rashin tunani.
Eh.
Ka ce wai ɗanka ba za ka yi masa Hausa ba sai Turanci a gidanka. Turanci dole ya iya Turanci in ya je makaranta.
To ranka daɗe, yanzu ku da kuke wa 'ya'yan naku Hausa a gida kuma ba abin da suka rasa a karatun bokon, su kuma wa'ancan a ina suka koyo ne wannan abin wanda yanzu suke yi?
Ka gane? To ma ba ma wai ni da nake nan ba, ni kaina ina da ƴan uwana na jini, uwa ɗaya uba ɗaya, ƴan uwana a Ingila suke, sun fi shekara 30.
A Ingila suke. A Ingila.
Eh, amma ba su wa 'ya'yansu Turanci kwata-kwata, wallahi sai Hausa.
A gida ma kwata-kwata. A Ingila suke zaune.
A Ingila suke zaune ma.
Mun kuma namu ga mu nan a karkara ma wasu suna ƙoƙarin wai ba za su yi 'ya'yansu Hausa ba wajen
Eh, eh, wallahi tallahi ina da ƴan uwa. Ɗaya daga cikin su ma har sarauniya ta bai lambar girma.
a cikin su sarauniyar Ingila.
Eh, sarauniyar Ingila ta bai lambar girma.
Masha Allah. Allah ya ƙara albarka.
Duka manyan consultants ne, ɗaya neurologist ne, ɗaya abin nan cardiologist ne.
Na'am.
To amma ba sa wa 'ya'yansu Turanci a gida kwata-kwata, sai Hausa.
Masha Allah.
Ka gane? To kuma ni kuma da ban ma je na zauna din ba, ba zan taɓa 'ya'yana Turanci a gida ba. To amma kuma ba wata jaraba da ba sa ci. Waɗansu su kuma za su je su karatun a nan university ko su je Turai ɗin su je su university.
To ai mu yanzu ranka daɗe gani ake dawa in ba a yi musu turanci a gidan ba za su iya turanci ba.
And they are not any less. Eh, kidahumanci kawai. Na ce maka kidahumanci ne wallahi. Turanci dole su iya tunda ana koya musu a makaranta.
To ranka daɗe, wace dabarar kuke wa 'ya'yan da kuke rena sun iya Hausan, sun iya turancin, sun iya ilimin bokon? Wataƙila ko an samu wani missing link ne.
Ba haka ba ne, shi Allah ya yi ƙwaƙwalwar ɗan adam ta iya yin abubuwa da yawa.
Na'am.
Ka gani, ba wata dabara.
Na'am.
Akwai waɗanda Allah ya hore musu ma sun iya yarurruka guda shida, shida, bakwai, takwas.
Kala kala. Kuma dama an ce ƙwaƙwalwar yaro ma tana da capacity, tana da girman da za ta koyi harsuna da yawa a lokaci.
Eh, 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 ko kai yanzu babba, a yanzu za ka iya sa kanka ka koyi sabon yare.
Na'am. Na'am.
Ko kai yanzu, ko ni yanzu, I'm over 60, wallahi zan iya ɗora kaina in koyi sabon yare.
Na'am.
Kuma zan iya koya.
Masha Allah.
To idan ka ce wai iya Hausan shi zai tauye iya Turancin, to wallahi baka san abin da kake ba. Baka san menene kwakwalwar da Allah ya ba ɗanka ba ko ya baka ba.
Gaskiya ne. Masha Allah.
Allah ya ba mu ƙwaƙwalwa babbar da za ta iya abubuwa da yawa. So idan ka sa ranka za ka yi abin, za ka ga kayi.
Alhamdulillah.
Ah, ta yaya mutane suke haddace Ƙur'ani?
Ƙwarai da gaske. Wasu ma ba sa ma jin larabci ranka daɗe, amma ga su haddace Qur'ani.
To, imana su haddace Ƙur'ani.
Saboda baiwar da Allah ya ɗan adam.
To, saboda baiwar da Allah ya yi wa ɗan adam.
Daga baya in sun koyi larabcin sa gane me suke cewa.
Eh, exactly.
Masha Allah. Za mu je hutun rabin lokaci wanda idan muka dawo za mu yi ƙarasa tattaunawa da muke yi da wannan shugaba namu Injiniya Mustapha Balarabe Shehu.
So,
Assalamu alaikum warahmatullah.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, wanda kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun ji abubuwa da yawa na wanda za mu ƙara koya da wajen shugabanmu na injiniyoyi na duniya, Injiniya Mustapha Balarabe Shehu, kuma shugaban kamfanin MBS. A ranka ya daɗe, za mu so mu ji, wato kamar yanzu yadda Allah ya maka wannan baiwar ta a cikin kuma babban ɓangare na karatu na injiniyarin da ake ji da shi yanzu, wanda shine injiniyarin ne ke juya duniya, wanne fata kake yi ko kuma meye tunaninka na yadda za a iya amfani da wannan harka ta injiniyarin a samar da aikin yi ko a cigaba da bunƙasa samar da aikin yi ga matasa, inda ake ta samun matasa masu shaye-shaye da aikin, ko kuma in ce zaman banza da rashin aikin yi? Wacce shawara za ka iya ba mu mu da masu kallon mu da sauraron mu, wacce ta dace da wannan baiwa da Allah ya maka?
To, na farko dai, ni a iya fahimta ta ta al'amuran duniya da kuma ɗan yawace-yawace na da na yi a duniya, na fahimci cewa gaba ɗaya ci gaba na duniya ya ta'allaka da injiniyarin ne.
Gaskiya ne.
Ci gaba, injiniyarin shine yake iya kawo ci gaba na ko'ina a duniya.
Tunda su first industrial revolution da ake faɗa, second industrial revolution, engineering ne.
Komai ma duk engineering Engineering ne. To, matuƙar dai ba a ba wa engineering muhimmanci ba, to ba za a samu ci gaba ba a kowace ƙasa a duniya. To, engineering ɗin nan, menene engineering? Na farko dai a samu science ɗin. Ka gane, science ya developing into a research, a samu a samu kimiyyar tun daga tushe, sai a ga abin da za a yi.
Wato a fahimci kimiyyar kenan tun daga tushe ma.
In aka ga abin da za a yi, then wannan abin da za a yi kuma a yi ƙoƙari yin ta a ƙasar.
Inda zai kawo wani canji ko wata mafita.
yadda zai kawo ci gaba. Ba dama a ce gaba ɗaya rayuwarmu mun ta'allaka da kawo abubuwa daga ƙasashen waje a samu ci gaba. Ci gaba shine ya zama na abubuwan da muke amfani da su mun iya yin su a gida, ko kuma a ce mun yi amfani da mutanenmu wajen yin abubuwa da yawa da muke yi na ci gaba. Ka gane? To, menene abubuwan nan na ci gaba? Ai dole a industries za a yi su. Yanzu duk abubuwan da kuke ƙoƙarin yi ɗin nan, ai ba za su tasiri sosai ba sai an yi su a industrial scale.
Scale haka.
Ka gane, yadda za a yi su da yawa, yadda za a iya fitar da items da yawa haka.
da yawa,
To, in ka samu wa'annan masana'antun, manya-manyan masana'antun da za a iya wa'annan ƙere-ƙeren, kuma ya zamana akwai dokoki na gwamnati da za ta favoring ɗin wannan abin, da za ta ba wa wannan mahimmanci, a yi amfani da shi na gida ɗin, to kaga wayannan masana'antun za su iya bunƙasa. To amma idan ana yin abubuwa a masana'antunmu kuma amma hukumomin da suke ƙasa ba su ba wa wannan abun mahimmanci ba, ka gane? To wannan masana'antun dole su durƙushe.
Gaskiya ne.
So ni abin da nake ƙoƙarin wato bawa hukumomi na jihohi da na tarayya shawara shine, dan Allah da Annabi, ya kamata mu san yadda za mu ke yin abubuwa a gida. Muke patronizing ɗin local production, local manufacture, ka gane? Local services. To ta haka ne yara da kake fitarwa daga wannan cibiya da yara da ake fitarwa daga jami'o'i da abin nan makarantun kimiyya da fasaha, wato polytechnics, za su samu guraren ayyuka. To idan ba guraren ayyukan nan, zaka zo kana ta samun yara masu digirori iri-iri, amma ba su da abin da za su yi.
Suna nan a cikin unguwanninmu.
Eh, suna nan a cikin unguwanni. Kuma entrepreneurship is good. To amma maganar gaskiya, ba kowa ne yake da entrepreneurial spirit ba, ko mind ba, ko ability ba.
Wani sai dai a ɗauke shi aiki.
Wani dole sai an ɗauke shi aiki. Kuma wayannan sun fi yawa a al'umma.
cikin
Sun fi yawa a cikin al'umma. Kalilan ne suke iya yin wani abu na kansu.
Su jajirce har su kafa kamfani.
Jajirce har su iya kafa kamfani.
Su ɗau wasu aiki.
Su ɗau wasu aiki. Kalilan ne.
To wasu nan sai dai su kuma a ɗauke su
Ba su fi 10% ba ko less. Kuma ko ina ne a duniya haka ne. Ba wai saboda haka kada ka zargi mutum dan yayi karatu ya zo ya ce ba shi da aiki, da ba shi da aiki, kace ka ce yayi mana, ya nemo wa kansa aiki.
Saboda in babu inda ake ɗauka aiki, shi kamfanin ya za a yi yayi abin da yake kerawa?
Exactly. Yanzu ko in ka je duk ƙasashen da suka ci gaba, ai manyan manyan masana'antu gare su da suke yin abubuwa da yawa, ake kaiwa a ƙasashe da yawa.
Kamar su China da suke ta cika mana ƙasashen mu ire-iren su.
Kamar su China. Da su China, su Turkey, su abin nan, ƙasashen Turai din. Ai saboda suna manyan manyan ma'aikatu ne. Shi yasa sai ka ga a ma'aikata guda ɗaya kana da mutane 100,000 kaza kaza. Yanzu Yanzu kaga na je akwai ma'aikatar da na je a China, ma'aikatan kera motoci irin na lantarkin nan.
To ranka daɗe, su ma irin wannan ƙasashen.
Abin da zai baka sha'awa shine a ɓangaren research and development ɗinsu kawai, wato R&D, suna da institutions, research institutions wajen guda 11.
Kamfani ɗaya?
Kamfani ɗaya. Kuma a cikin wayannan research institutions ɗin suna da injiniyoyi masu sunan injiniyoyi guda 120,000. Kamfani ɗaya kenan ba.
Kamfani ɗaya a China.
Yana da Eh.
Injiniyoyi 100,000 Ba su fi yawan injiniyoyin Kano ba, ranka daɗe.
Da ashirin. Injiniyoyin Najeriya ma gaba ɗaya ba su kai 100,000 ba.
Subhanallah.
Injiniyoyin Najeriya ma kakaf.
Ba su kai 100,000 ba.
Ka je ka duba rajistar injiniyoyi ko na Nigerian Society of Engineers ko na Korean, ba kai 100,000 ba.
Subhanallah. Amma kamfani ɗaya
Kuma kuma wannan 100,000 har da wayanda suka mutu.
Na Najeriya gaba ɗaya da aka taɓa yi ba su kai na kamfani ɗaya a China ba.
Ba su kai wani kamfani ɗaya a China ba.
To.
So magana shine, in dai har ba za a yi promoting manufacturing ba, to haka za mu ta ci gaba da koma baya, mutane da yawa ba aikin yi.
Ranka daɗe, su masu alhakin wannan haɓaka wannan?
Wallahi Hukumomi ne, wallahi hukumomi, shugaban ƙasa, gwamnoni.
Su ne masu wannan?
Wallahi su ne. A duk duniya shugabanni ne suke bawa ƙasa saiti, duk duniya. Duk duniya. Ba duk wanda ya ce maka wani a mutane sai sun gyaru kafin ƙasa ta gyaru, ƙarya yake. Shugabanni ne suke gyaruwa Sai ƙasa su ta gyaru.
gyara ƙasa. Wato top to bottom ne.
Dole haka ne, kuma tun da aka yi duniya haka take. Ko Ubangiji da yake sauko da annabawa, ai annabi ɗaya yake sauko al'umma ya gyara al'umma. Ai ba wata al'umma da za a ce ta gyaru wai saboda mutanen sun gyaru, wallahi ƙarya ne.
To ranka daɗe, ana ta yin injiniyoyi suna riƙe madafun iko a ƙasa gaba ɗaya. To ta yaya za a sami cewa idan injiniya ya je wata ma'aikata ko wata hukuma, wace irin gudunmawa zai bayar don a samu a dawo da kirkire-kirkire da ƙere-ƙere da yin masana'antu kamar yadda da muke da su a Kano, masana'antu masu ɗimbin yawa, yanzu duk an rufe su? Wanne gudunmawa injiniya su bayar sun samu wannan
To ai shi yasa na ce maka magana gaskiya, magana ba ta fi ƙarfin injiniyoyi kawai. Shine nake mace maka shugabanni ne.
To a ranka dai, injiniyoyi suna zama shugabanni.
Eh, to in ba su yi aikin su yadda ya kamata ba. Ka gane? Yanzu ƙasa, years back akwai lokacin da nake wa wani kamfani aiki, ina gyara musu transformers, ina musu installation, suna producing din roofing sheets. Ka gane? Da su nails da menene mai a nan Kano. Wata ran da muka haɗu da mutum ya ce ai sun rufe saboda ana kawo roofing sheets daga China, ana kawo nails at a cheaper rate, shi kuma ba a sayan nasa, bayan shi kuma yana suffering multiple taxation.
Inna lillahi. Za ka dole ya rufe.
To kaga ai wannan policy ne na ƙasa. Ka gane? So a matsayinka na injiniya kawai saka canza abubuwan ba.
Ba za a kawo wannan canjin ba.
So duk abubuwan da ake fama ɗin nan, wallahi yana buƙatar decisions daga can sama na ƙasa. Kuma kowace ƙasa ta haka take gyaruwa.
To ai ranka daɗe, yanzu ko muka dawo maganar mu Najeriya ɗin, za a ga masana'antu suna ƙara yawa a kudancin Najeriya. Mu kuma a nan suna mutuwa. Kuma duk ƙasa ɗaya muke.
Mu al'umma ne ba ma ba da haɗin kan, ko shugabannin namu ɓangaren ne ba su ba da haɗin kan a samu wannan masana'antun, su kuma na can suka fi ba su haɗin kai, ko me fi yake faruwa?
To, wannan combination of abubuwa da yawa ne. Ka gane ko? Na farko, akwai wayansu policies da su kansu jihohi za su yi su encouraging din manufacturing. Ka gane ko? Na farko, a samu stability na ƙasar kanta. Ba wani ci gaba da za a samu inda ana da tashin hankali a ƙasa.
Gaskiya ne.
Kaga tashin hankalin nan shi yake sa masana'antu da yawa Suna rurrufiya, saboda ba wanda yake so ya kawo kuɗinsa ya wani abu a gari kuma ya zo shigowa garin yana jin tsoro.
A rurrufe. Gaskiya ne.
Ka gane? To, a gaskiyar magana, rashin zaman lafiyar mu a arewa ya contributing sosai sosai wajen tashin masana'antu da yawa. Kuma to a good extent, gaba ɗaya Najeriya ma, Najeriya kanta could have been much better idan da akwai zaman lafiya ita kanta. To amma na arewa ma kuma ya yi rashin zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Ka gane? To idan kuma yau duk wani abin da ya faru a ko'ina a nan garin ko a ko'ina a duniya, kowa yana gani a duniya saboda social media ɗin na kowa.
Kowa yana gani.
Eh. So idan ba mu san yadda za mu iya dawwamar da zaman lafiya a garuruwanmu ba, to gaskiya ci gaba ba zai samu ba. Duk inda ya ci gaba akwai zaman lafiya ne.
Wato in dai ba a kawo wannan zaman lafiyan ba, mun manta da zancen ci gaba.
Wallahi Wallahi tallahi, wallahi. Amma wato abin takaici ne, kamar an siyasantar da gaba ɗaya rayuwarmu. Komai an mai da shi siyasa, an mai da shi siyasa. Yau a ce wannan kaza, yau a ce wannan, yau a ce wannan. Ana tunanin siyasa ne kawai. Ya wannan siyasa za ta fi wannan, ya wannan siyasa za ta fi wannan, za ta kada wannan, haka. Shikenan, a ƙarshen abu kuma a rasa samun zaman lafiya. Don haka rasa samun zaman lafiya, zai wahala ka faɗa mutane su zo garinku. Akwai mutane da yawa da za mu magana da su Najeriya ma, in kai musu magana da Najeriya, za su ce ba su iya zuwa Najeriya ba. Ballantana ka ce musu Arewacin Najeriya, su ce ai sun ji an ce kaza kaza.
za su arewacin Najeriya. Na sha ganin irin wannan expatriates da suke zuwa Na je Lagos wani sa'i.
Ai sun ji an ce kaza, kaza.
Sai su ce ai an sa musu wasu flags.
Eh, yawa.
Yawanci arewacin Najeriya ba su shigowa ba.
Exactly. Ana ba su travel advisory. A kowace ƙasa, a embassy din su za su baka travel advisory.
Duk sai a sa wannan flags ne, wasu red flags ne na gani.
Exactly, a ce kar ka zo nan, kar ka zo nan. To duk inda suka ci gaba, gaskiya zaman lafiya. So zaman lafiya din on a relative basis, kaga kuɗin tafi zaman lafiya in ka dan kwatanta, ba wai zaman lafiya sosai ba.
Ranka daɗe, ni da wayo na, akwai lokacin da arewa ta fi zaman lafiya.
Dama mana, dama arewa ta fi zaman lafiya mana da.
To me ya faru lokaci ɗaya?
To na ce maka magana abubuwan siyasa da magana addini da mene haka, duk karkataccen fahimtar mu ta addini da kuma siyasa.
Abin ya juya haka. Siyasantar da abun aka kenan.
Ka gane? Because zan ce karkataccen fahimtar mu ta addini.
Kwarai kuwa, tunda mu ma aka bar mu muna faɗa da juna a
Ba za a ce mu kaɗai ne, mu kaɗai ne musulmai ba. Duk duniya, musulunci a ko'ina yake a duniya, amma yadda muke ɗaukan addini mu a nan ba dai ba yake a duk duniya ba, ba haka kuma za a ce ba za a ce mu kaɗai muka ne muka fahimci addini ba.
Kwarai da gaske. Ba yadda ake ba a duk duniya.
Ƙarya ne ai.
Gaskiya ne.
Ai ba haka ba ne. Ka gane? To amma kaga gaskiyar magana, akwai wannan rigingimun na addini da na siyasa sun yawa a Najeriya.
Allah ya sa shugabanninmu su ji wannan shawara kuma a kawo ƙarshen wannan rashin zaman lafiya ko ma samu ci gaba a cikin al'ummarmu.
Amin ya rabbi.
To za mu je hutun rabin lokaci, wanda idan muka dawo za mu ci gaba da tattaunawa da shugaban injiniyoyi ko kuma haɗakar ƙungiyoyin injiniyoyi na duniya, Injiniya Mustapha Balarabe Shehu. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci, inda muke tattaunawa da shugaban injiniyoyi na duniya, Injiniya Mustapha Balarabe Shehu, da muka sami zarafin halartar shi cikin wannan shiri namu na Engausa Podcast, jagoran matasa. Ranka daɗe, tambayar da zan so in ma ta kusan ƙarshe, a matsayinka na uba daga cikin ɗalibai na Engausa, kuma duk da wannan girma da kake da shi a harkar engineering, me ya jawo hankalinka har kai ka tunanin ka kawo 'ya'yanka su fara koyon sana'a, kuma ka ji an ce sana'ar nan ma da Hausa ake koyar da ita?
Eh to, ka san farkon haɗuwata da kai, ka faɗa min, na ce masa eh, dama na yi coming across wannan Engausa, ina so na ga abin da ake yi. So na zo na ga abubuwan da ake abin nan, kuma na tuno cewa akwai ɗaya daga cikin yara na ɗan secondary school, Muktar, yana da sha'awar yan kere-kere, don on his own yana ƙoƙarin yin ɗan helicopter haka da ɗan abin nan motoci haka da yan abubuwan robotics haka on his own. Ya kace ya ce, "Baba, a bani kuɗin so kaza, baba, a bani kuɗin so kaza." Sai na ce, "A to ai wannan, this is the best place for you."
No.
Eh to, da ne masa maganar, incidentally ma actually shi ya fara yin ma magana. Sai ce, "Baba, ka san akwai wata cibiya ana ce mata Engausa?" Na ce, "Ka san ta?" Na ce, "Ah, na san ta sosai, abokina ne ma shugaban Shugaban Engausa."
Allah. Sai dai ɗalibin karatu.
Sai na ce abokina ne ma. Ya ce, "Da Allah baba ka kai ne." Na ce, "To alhamdulillah, tunda kai ka
Eh, ranka dai ka taɓa gaya mu kace ai kai ma ka so ka kawo shi, amma sai ka bar shi da kanshi ya discovering ɗin, ya gano muhimmancin koyon sana'a.
To kaga ko ran da muka zo muka same ka muka yi magana nan da shi, gaba ɗaya wannan ranar da farin ciki yake, ya ce, "Baba, this is one of my best days."
Allahu akbar.
Wallahi na gode baba, na gode baba.
Ai abin da yake ba mamaki, ranka da irin wannan cigaban da muke samu ta ɓangaren ku, wanda manya ne a karatun boko ma ku kawo yaron. Da farko sai almajirai muke samu da wayanda aka ce school drop out ne, sun kasa cin Hausa da Turanci, su muke iya janyowa su zo su koyi sana'an nan. Amma yanzu kuma sai muka gashi wanda suka ku da kuka kure bokon ma, ma kuna cewa ƴaƴan ku su zo su koyi.
A mun dai boko dai, amma mun
To ai wannan mu a ɓangaren To ai mu a ɓangaren a ɓangaren industry, ranka daɗe, in ba a ɓangaren academia ba, abu za mu consider ɗinka ne, za mu ɗauke ka ne a wanda ka ƙure.
wai zama ce mun kura boko. Mun dai iya
Za mu iya cewa professor a ɓangaren industry, tunda har kai shugaban injiniyoyi na duniya. To ranka daɗe, abin da nake so in ji cewa wani juyi ne aka samu kuma ci gaban zamani cewa duk bokon mutum ya kamata ya kai ɗansa ya koyi sana'a?
Ah, to ai daman ni kaga personally na san cewa yin sana'a shine mafita ga ɗan adam.
Tun da alama ma shine yasa kai resign ka fito ma.
Tunda ni din shi yasa ai na bar gwamnati na zo ina sana'ata.
Tun tale-tale.
Kuma aikin engineering nake ai. Ka gane? So ai koya aiki ne yi installation na transformer, jan layi 33 kV, 11 kV, low voltage line, kaza kaza kaza, panels, 33 kV panels, 11 panels haka, mi installing ɗinsu, mi maintenance ɗinsu, so na san muhimmancin. Yanzu da a ce na ci gaba da aikin gwamnati, ai da na yi ritaya.
To ai mu matasan mu da yawa, ranka har wanda suke cikin jami'a ba su da wayewar cewa ba maganar Gaskiya ne, da tun kai ritaya.
Ai da Ai da tunan na yi ritaya. Yanzu na wuce 60.
Kana fama da fanshi.
Na wuce 60, na wuce 60, da yanzu na yi ritaya. Ka gane?
Gaskiya ne.
To amma tun a lokacin na ce, lokacin ma kuma irin wannan abun bai fito Sosai ba.
sosai ba.
Ni kana yan uwana da iyayena a lokacin, wai ya zaka ce zaka bar aikin gwamnati, baka tsaya ka kai shekara 35 ba, ko ka kai shekara 60, me za ka yi? Ka ci abinci.
Wato sai da wata in sai yanzu ne za ka fara tunanin fara yin MBS kenan.
Eh, to yanzu to me zan iya yi? Na tsufa already.
Ba za ta yi ba.
Ai ba za ta yi ba.
Gaskiya ne.
So ni dama ai na san mahimmancin iya wani abu na hannu. Shi yasa kuma ni duk yara na maza da mata, ni ban taɓa ce musu wai su karatu kaza ba ko kaza. Na ƙyale su su zaɓi abin da suke so su. Yanzu duk yara na daga kan na farko, wanda ya karanta software engineering har masters, na biyu ya karanta electrical engineering, na uku ya karanta architecture, na huɗu ya karanta electrical engineering, ya ta biyar ta karanta biochemistry, sai wata kuma da ta karanta economics. Ka gani, akwai kuma yanzu yaro da yake architecture, akwai kuma ɗaya ita da ta gama secondary school ma cewa ce tana so ta yi culinary institution.
Masha Allah.
Culinary Institute, ta koyi zama girke-girke.
Girke-girke.
Eh, saboda ta zama professional chef.
Kuma sai aka bata damar.
Kuma na bata dama.
Masha Allah.
Ta je ta yi din, yanzu ta gama, ta zo yanzu tana university tana karanta BSc entrepreneurship. So kaga kowa na bashi abin da zai iya yi da kansa.
Dama shi yaro yana so a bashi dama ya abin da baiwa inda baiwarsa take.
abin da zuciyarsa take so.
To ranka daɗe, a gaba ta ƙarshe zan iya cewa wace shawara mu zaka bamu Engausa Hub da muka fara wannan fito da sabbin hanyoyi na koyar da sana'o'in zamani a aikace kuma a cikin harshen uwa?
Gani? To, na farko dai gaskiya zan gode muku da fito da wannan cibiya gaskiya, kuma dole in ƙara muku ƙarfin gwiwa cewa wannan yanzu aka fara. Kuma a gaskiyar magana, I foresee a very huge institution, very huge one.
Insha Allah.
Ka gane? Coming out of this humble beginning.
Wato ranka daɗe, kana ganin nan gaba kaɗan wani babban makaranta ta zama kenan.
Eh, nan gaba kaza za ta bunƙasa sosai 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 za ta bunƙasa insha Allah.
Allah ya yarda. Na'am.
Kuma in Allah da duk wani gudunmawa da za mu iya bayarwa na shawarwari na samun waɗansu ƙungiyoyi da hukumomi da za su iya ba da tasu gudunmawar.
Ranka daɗe, ai sai dai ku ƙara, dan akwai manya da yawa da muka ringa magana da su sai ai kai ne ma ka ba su labarin abin da ake yin Gausa.
In Allah ya yarda.
Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi.
Don Allah da za mu ci gaba da haka saboda shine ci gaban mu, shine ci gaban ƙasar mu. Kuma a gaskiya ba za mu ji daɗi ba mu ta ganin yara suna yawo suna watan gaririya a titina, ana amfani da su kawai, ana bata musu rayuwa Saboda rashin sana'a da rashin ilimi.
Gaskiya ne.
Ka gane? So a gaskiya wannan abu wajibi ne akan mu, akan kowanne ma mai tunani ya ba da tasu gudunmawar gwargwadon hali don bunƙasa ta.
Masha Allah.
Don shi ilimi shine rayuwar ɗan adam, kuma especially ilimin sana'a. Kuma yana daga cikin abubuwan da a matsayinmu na musulmai da aka classifying ɗinsa as sadaqatul jariya. Yanda ka san mai koyar da Qur'ani in ya koyar da Qur'ani zai samu lada, kuma duk waɗanda suka koyi Qur'ani ta hanyarsa zai ci gaba da samun lada har har bayan rasuwarsa.
Ladan har bayan rasuwar shi.
To haka kai ma da ka asasa wannan, duk wanda ya koyi sana'a zai ya zo yana amfani da wannan sana'a yana samun rufin asirinsa da na iyalinsa, to kai ma za ka ta samun lada ko bayan rayuwarka.
Allah ya yarda. Har da kuma da kuke ba da gudunmawa insha Allah.
To har da mu ma insha Allah. Da mu ma ko da wajen da muka setting up wani kamfani wanda mutane suke aiki.
Bangaren kuma al'umma suke samun ayyuka.
Ka gane? Da kaga mu mun setting up company, mutane suna akwai yanzu akwai mutanen da suke shekara 25 a kamfani.
Ni ma na san akwai abokaina da kuma yayin abokaina a cikin MBS da na sani. Kamar irin su Yusuf, yayan abokina ne.
To exactly. Exactly, to
Kuma na san tun tale-tale yana cikin wannan
To kaga to duk wa'annan, duk abin da suka zo suka ci gaba da yi, mutum yana samun lada. To mu shine namu wato gudunmawar wajen ci gaban al'umma. Kuma a gaskiyar magana ba abin da na fi jin daɗi game da rayuwa ta fiye da wannan.
Kaga wani ya ka gina wani, wasu ma suna cin abinci a ƙarƙashin shi.
wani ya samu Ya samu ilimin sana'a har ya iya kuma yana yi, yana samun cin abinci, yana ce
Wasu mutane ba ƙaramin daɗi kake
A sosai sosai. Wallahi daɗin da nake ji na assasa MBS ya fi daɗin da nake ji na zama president na World Federation of Engineering Organizations. Saboda president na World Federation of Engineering Organizations abu ne na kaina kawai za a ke ganin kamar na zama kamar wani abu. Ka gane? Amma ya ne amfani da ita na taimaka waɗansu mutane suka samu ilimin da za su iya yin sana'a.
Wannan shine ribar kenan.
Shine
Gaskiya ne. Da mu ma shawarorin da ake bamu injiniyoyin ƙasa, mu ma mu haɓaka namu.
Shine babban shine babban riba, shine babban riba, Shine babban riba.
Gaskiya ne.
Saboda haka gaskiya wallahi Allah ya muku albarka akan wannan abun, kuma Allah ya ƙara bunƙasa wannan cibiya, kuma in Allah ya da za mu ci gaba da ƙoƙari iyayenmu na ba da tamu gudunmawa ko yaya take wajen haɓaka wannan. Amma gaskiya ina hangowa wannan ma'aikata za ta zama babbar cibiya sosai wacce
Ranka dai, akwai wata shawara da kake da ita, ko da ƙwaya ɗaya ce, wacce a wannan gabar dai na iya ci gaban da muke da shi Da kake ganin ya kamata mu ƙara?
Ito, ni ba abin da zan ce wato a hususiya, ka gane?
No.
Sai dai kawai abin da na gani din, tunda abubuwa ne da yawa, ni kaina ba zan iya cewa na san duk abubuwan da kuke ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Sai dai kawai from the surface na san ana yi trade da yawa da yawa, ko ba haka ba?
Muna da trades har wajen 25.
Yawa, trade har wajen 20. Wani lokacin ina zuwa website ɗin ku ina gani. To amma na san abubuwan nan kuma
Ko a yanayin yadda muke ko a yanayin gudanarwar, tunda ku kuna da wannan experience din na gudanar
Eh, a yanayin gudanarwar, to ai ka san wani abu ne ka fito da shi sabo, wanda ba inda aka ta yi.
Sabo haka. Ni ma wani sa'in kullum sai a ranar ne nake gano me ya kamata a yi.
Ka gane? Wanda ba wanda ya taɓa yi.
Taɓa yin sa.
Ka gane? So ba zan ce maka na taɓa zuwa ma wani waje na ga irin wannan ɗin ba. Ba zan taɓa, ban taɓa abin nan ba.
Lallaɓai, har a zagaye manyan-manyan ƙasashe da kai na Turawa da ƙasashen China da aka ci gaba.
Na To ai su ba su kuma ba individual bane kuma ba ba wani cibiya ce da ake koyar da kimiyya da fasaha a yaren 'yan garin ba.
Ba wani individual ne su kuma yake ƙasa ce gaba ɗaya. Yan garin ba haka.
Da niyyar wa 'yan yaren 'yan garin already su daman can gaba ɗaya yaren su ne.
Wannan ne yaren. Haka. Mu kuma nan muna da ƙalubalen cewa ba da yaren ake bokon ba, ba da shi ake engineering ɗin da fasahar ba.
Ka gane? Mu kuma muna da ƙalubalen koya ba,
Mu kuma mun gano zai fi haɓaka an yi da harshen.
Kaga wannan wani abu ne daban. Wannan abu ne daban. Ka gane?
Gaskiya ne.
So gaskiya ban taɓa gani ba.
Allahu akbar.
Ka gane? To amma kuma na san cewa ko ina a duniya kowa kuma ya san haka, cewa duk ɗan adam ya fi koyan abu a yarensa.
Gaskiya ne.
Ɗan adam ya fi koyan abun a yarensa.
Muna ganin al'ajab abun
Duk ɗan adam kuma haka Allah ya yi ɗan adam. Kuma haka ne ai.
Ai ranka da har ƙarfin gwiwar yin tambayar abin da ba su gane ba. Sai mu ga yaran da an ce mana kamar introvert ne, baya hira sosai, baya magana. Sai mu ga a aji yana ta tambaye tambaye.
Exact. To ai kana magana da yarensa ne. Kana magana da yarensa ne.
Ko yaron da aka ce mana daƙiƙi ne a makarantar boko, kuma sai mu gan shi a gaba gaba a yin wannan karatu.
Exactly. To ai kana magana da yarensa ne, shi yasa. Su ma ƙasashen da suka ba ai dan an koya musu da yarensu ne.
Gaskiya ne.
Yanzu 'yan Rasha gaba ɗaya da yarensu suke koya. 'Yan Japan da yarensu suke koya. To America daman Turawa ne. Duk da dai ka zo na zo ne, amma dai Turanci ne yarensu. Haka Ingila, amma ka je Spain, ai da Spanish suke yi.
Haka.
Ka gane? In ka je Spanish countries na duk da Spanish suke yi.
To ranka daɗe- Haka.
In ka je Portugal, da Portuguese suke.
Ranka da tambaya ta ƙarshe shine, wace shawara za ka iya bawa wato shugabanninmu da manya-manyan masu ilimin ma da masu madafun iko ta yadda za su iya haɓaka irin waɗannan gurare da ake koyar da sana'o'i don a gudu tare a tsira tare?
gane? Yau wato ni shawarata ta farko, gaskiyar magana, kamar wannan cibiya ya kamata ta samu wato kyakkyawan wato abin nan support. Ka gane? Na hukuma. Ka gane? Na farko Kano, na Kano.
Kano State Da Jigawa.
Eh, Kano State da Jigawa. Tunda Tunda dai su ne suka fi kowa amfana.
Tunda su ne suka fi kowa amfana. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Tunda su suka fi kowa amfana, ya kamata entrepreneurship institution, kaga akwai kamar wata entrepreneurship institution da aka yi a can ta Kano. To ni ban san abin da ake koyarwa a can din ba. To amma tunda nan kuna da focus, kun san me kuke abin nan, to ai kaga ya kamata irin wannan ko dai a samu wata babban ploti
Don a samu wani permanent site.
a bayar Dan a samu wani permanent site.
Gaskiya ne.
Ka gane? Na wannan abin nan ya so a yi babban abu sosai sosai wanda za a iya samun support din organizations da yawa. Ka gane? Kuma kai ma kai kanka kai training ɗin tunda kana training mutane da yawa, a zamana an samu mutane zakakurai irin ka, wanda ba su kai ka ba da irin shekara 5, shekara 10 haka.
wanda za su ringa Hawa, hawa. Wanda ko bayan mu za su ringa ci gaba da
Yawa, za su ci gaba. To a gaskiyar magana ya kamata yanzu wannan cibiya ta samu wannan goyon bayan na hukumomin, musamman ma Kano da Jigawa. A gaskiya kuma gaskiya wannan ba ƙaramin magana ba ce, tunda gudunmawar da wannan cibiyar take bayarwa yana da yawa.
Gaskiya ne.
Ko kuma duk wata gwamnati so take ta bunƙasa ilimi, ta bunƙasa abin nan Ilimin sana'a. To kuma mutanen da suka koyi wannan sana'ar, ya kamata a tabbatar me suke yi.
Gaskiya ne.
Me suke yi, a ina suke aiki.
Kuma gaskiya ranka da mukan dan sami gudunmawa ko in ce kulawa, amma daga fa gwamnatin tarayya, kamar irin su NITDA, CMBTE da CMBTI da suka ba mu gurin zama a nan. Amma ina ganin har yanzu ko lokaci bai yi ba, ko mu ne ba mu kai koken mu ba wajen shugabannin state.
A gaskiya ya kamata a kai. Ya kamata a kai gaskiya. Wallahi ya kamata a kai, saboda ai su suka fi Su suka fi amfana da abin.
amfana. Gaskiya ne.
Ka gane, su ake wa aikin gaskiya. Ka gane?
Kamar rage musu aiki ne.
Kai ai yanzu baka yi wa kowa alkawarin sai ka samo wa kowa aiki ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko ba wanda yake zai kalle ka ya ce, "Mustapha, ka yi wa mutane alkawarin zaka samu musu aiki, me yasa baka cika ba?
Me yasa baka cika ba?" Kawai dai ina ji kamar irin wannan passion din da kace kana da shi tun kana matashi.
To amma Yawa, exactly.
Ni ma ina da wannan passion din cewa na gina wani daga cikin baiwar da Allah ya yi.
Eh, to kaga kaga kuwa Tunda kana da wannan abin nan din, ya kamata ka dan samu push.
Gaskiya ne.
Kuma ko ina a duniya actually hukuma tana shiga irin wannan abu.
Gaskiya ne.
Ko ina a duniya. Dan ba inda ba abin da zai ci gaba wai shi kaɗai karan kansa idan ba a samu abin nan sa hannun hukuma ba.
Ya samu ɗorewa. Sa hannun gwamnati. Na'am.
Magana gaskiya.
Gaskiya ne.
Duk buƙasan kamfani, duk buƙasan cibiya, sai ta samu support na hukuma kafin ta iya bunƙasa, kafin ta iya ɗorewa.
Masha Allah.
Gana gaskiya.
To ranka da za mu so ka faɗi saƙonka na ƙarshe ga masu kallon mu da sauraron mu, wanda zai zama kamar shine takeaway ko wani abu wanda zai zama musu ƙarin ilimi daga ci gaban duniya daga bakin shugaban ƙungiyar injiniyoyi na duniya.
To na farko dai abin da nake so in sanar da masu saurare da ko ina a duniya shine ci gaba na ko ina a duniya gaskiya ya ta'allaka ga kimiyya da fasaha ne. Kuma amfani da kimiyya da fasaha a garuruwan da ake, kuma ya zamana mutanen garinmu an yi amfani da su wajen ci gaban garinmu.
Wato local content development da Turawa suke cewa.
Yawa, eh, ya zamana mutanen, saboda kullum muna fito da injiniyoyi da yawa daga jami'o'i da polytechnics da monotechnics. To amma idan ba mu amfani ba mu samu musu aikin yi ba, to kaga za su ƙare ko su zauna a nan garin, a nan ƙasashen namu ba aikin yi, ko kuma su tafi wa'yansu ƙasashen.
Kuma suna mata tafiya ranka
su je su musu leburanci. Su kuma wayancan ƙasashen su amfane su.
Gaskiya ne.
To a gaskiya ni ina ganin kamar wannan wani wato wani nau'i ne na bauta.
Na bauta haka.
Na bauta.
Gaskiya ne.
Saboda ka da kuɗi da yawa wajen horar da ɗanka primary school, secondary school da university, ya samu wani ilimi da wani abin nan ƙwarewa, wani gogewa, wani skill, amma kuma ba a bashi damar ya amfani da wannan ilimin da gogewar wajen ci gaban ƙasarsa ba, sai ya tafi wata ƙasa.
Gogewa. Wato yayi kama da wata nau'in bauta da tunda da ɗan adam ɗin ake ɗaukewa yana so baya so.
Ka gane? Nau'in bauta ne. To yanzu an yi amfani da kuɗinka ka yi training wani da ya iya komai da komai, sai ya tafi ya aiki a wani waje.
Da bautar ta ƙarfi ce, yanzu kwakwalwar ake amfani.
To yanzu da kwakwalwarka da kuɗinka ma.
Da kuɗin ka ma.
Tunda kai ke training ɗinsa ai.
Haka, gaskiya ne.
A matsayinka na uba ko a matsayin gwamnatin da ta ba shi ilimin kyauta.
Da ta ɗau nauyinsa. Da wanda ma ake ƙara musu da scholarship. Su tafi wasu ƙasashen ma.
Exactly. To kaga an yi amfani da kuɗin mu an yi training ɗin mutane, amma ba a yi amfani da su wajen ci gaban da ƙasar mu ba. Sai suka je suka yi amfani da wani ilimin da ƙwarewar wajen ci gaban wata ƙasa ko samar da lafiyar mutanen wa'yansu ƙasashe.
Gaskiya ne.
So kaga duk kuɗin da kai amfani da shi ka horar da wannan yaron daga primary school, secondary school, university, kaga resources ne masu ɗimbin yawa. To amma da zai zo a fara amfani da shi, sai wata ƙasa ta ɗauke shi.
Gaskiya ne.
Ko Ingila, ko Ingila, ko Ingila, ko America, ko Germany, ko Saudi Arabia, ko Dubai, ko ina ne.
Kuma gashi ake mutanen in sun fitan ma suna yin fice. cikin duk abin da suka
To ai kaga an maida mu abin nan bayan kenan.
Ranka da an ce mutanen masu fita suna yin fice a kowane suka shiga.
Gane? Sosai ma. Sosai kuwa.
Kuma ga kuma misali ne a cikin al'umma.
Ai 'yan Najeriya sun fi kowane foreigner fice a duk duniya.
Duniya Wannan bincike aka yi ne?
Eh, ko America. Bincike ake yi. Akwai documentary da na gani, ko a US, a cikin foreigners da suke aiki a US, to 'yan Najeriya sun fi kowa.
La haula wala quwwata illa
Ko a America.
Wato muna raina baiwar da Allah ya
Eh, muna raina baiwar da Allah ya. To duk wayannan fa kaga yawancin su a nan suka fara karatu. Waɗansu ɗan masu ko PhD a can. Amma primary school, secondary school da first degree yawanci a nan suka.
Kuma shi yafi wahalar.
Shi yafi wahalar.
Basic din.
Exactly. To kuma lokacin da ma sun samu wani scholarship, sun yi wani masters ko PhD, a lokacin ma da suke masters da PhD din, su ne musu aiki ne.
A wannan lokacin ana amfana da
Eh, suna ana amfani da kwakwalwarsu ne.
Suna gama kuma sai a ce
Sai a ba su. Ya kaci su ke dan turo yan kuɗi, yan fama-famai kaɗan haka ko daloli kaɗan kaɗan, suna dan taimaka yan uwansu a nan. Ka gane? So sai ka zaɓa, ko dai kai wahala, ka ɓadda kuɗinka da yawa, kai training yaronka, amma kuma ƙasar ka ba ta ci amfani da shi ba. Ko kuma ka ya zauna a nan ɗin ba aikin yi. To ina riba a cikin wannan abu?
Gaskiya babu riba a cikin wannan.
Ka gane? Saboda haka
An koma abin da ka faɗa, nau'i na bauta ke.
Nau'i na bauta ni ai wallahi ina ganin su wani nau'i ne na bauta. Shi nau'i ne na bauta. Shi yasa ni personally ba na son ɗana ya yi aiki a ƙasashen waje fiye da shekara 5.
Gaskiya ne.
I may be wrong, but this is my own personal abun nan.
In ya je, abin da ya karo a can ya dawo da shi a amfana a nan.
ya zo ya Amfana a nan. Ko in ma ya daɗe ya daɗe, kai ya wuce shekara 10. Wallahi duk ya wuce shekara 10, to wallahi an bautar da kai.
Gaskiya ne.
An bautar da kai kawai.
Tunda wani
Saboda it means kai training ɗinsa, kai safarin ka samu kuɗi, kai training ɗinsa ya zama good for development na wata ƙasa.
Kuma ranka dai akwai wanda mun tattauna da su wanda suka koma zama a ƙasashen wajen nan. Su kansu bayan girma ya kama su, suna yin dana sanin me yasa ba su dawo gida ba.
Sosai kuwa. Sosai kuwa, sosai kuwa, da yawansu. Kuma a lokacin ba su iya dawa ba.
Ba su iya dawo ba. Akwai wanda ya gaya min ya ce shi ma lokacin an fita da su daga Kano, suna gama Wudil, aka fita da su Germany. Suka je, ya ce lokacin da aka yi su Germany, suna cikin waɗanda suka fi har 'yan Germany iya amfani da su lathe machine da sauransu na abin da suka koya a technical a nan. Ya ce daga ƙarshe aka kai su America, su kuma suka yi aiki da su IBM, suka aiki da Microsoft. Ya ce yanzu ya yi ritaya, ya tara 'ya'ya, ya ce yanzu ba zai iya dawowa Kano ba.
To ka gani? Wallahi haka ne. So abin da nake kira ga shugabanni, da Allah da Annabi, ya kamata a kalli wannan al'amari, a kalli wannan al'amari, a san yadda lalle a tabbatar an create, na farko a creating atmosphere ya zamana an samu zaman lafiya a ƙasashenmu.
Insha Allah. Gaskiya ne.
Yadda mutane za su fi jin daɗin kawo investment, za su kawo kuɗinsu su sa factories, tunda nan kamar nan Kano mun Allah ya ba mu yawan jama'a. To yawan jama'a ku ba ƙaramin alkhairi ba ne.
Alkhairi ne.
Ka gane? Alkhairi ne babba.
In amfani shi yadda ya dace.
In aka amfani da yawan jama'ar positively. Ka gane? To yadda mutane za su iya kawo kuɗaɗen su a gina masana'antu, mutane da yawa sai su aiki a masana'antun. Sai ga kowa yana aiki, kai kowa yana aiki.
Gaskiya ne.
Shi ɗan adam, wallahi ɗan adam ba buri gare shi ba. 90% of ɗan adam abin da yake so kawai ya iya samun iya cin abinci da ɗan inda zai kwanta da ɗan suturarsa, shikenan. Yaran su suna ba ta lafiya ko iyalinsa, ya kai su asibiti ba tare da wahala ba, shikenan. Ku masu mulki ku ta mulkin ku ko har abada ne. Ku masu kuɗi ku ta kuɗin ku taɓa sama. Mutane ba su damu ba. Inda za su samu wannan ɗan rufin asirin.
Da zaman lafiya.
Eh, shikenan.
Masha Allah.
Ka gane? To abin da nake so shugabanni, dan Allah da Annabi, su kalli idan jama'ar da suke shugabanta, su san cewa sun hau matakan nan ne don su samo wa jama'a sauƙi, ba don su samo wa jama'a wahala ba.
Gaskiya ne.
Kuma duk wani gwamnati da ba za ta iya samo wa jama'a sauƙi ba, to gaskiya ba gwamnati ce mai nasara ba.
Gaskiya ne.
Eh, gwamnati mai nasara shine gwamnatin da za ta samo wa jama'a, ballantana marasa ƙarfi, sauƙin rayuwa.
Ko mafita daga cikin halayen da
mafita daga cikin halin kuntata. Ka gane? To in aka samu wannan, sai ka ga duk yaranmu da suke fitowa.
Daga jami'o'i, daga makarantu iri-iri sun samu abin yi.
Gaskiya ne.
Sai kaga kuma ya zauna lafiya, ana hada-hada, kai ta tafiya ko ina baka jin ɗar, ko mun dare ko mun abin nan, ko mun abin nan sassafe zaka iya abin nan tafiya ba. Yanzu ko ina a duniya kaga kana ta tafiya ko ina babu wani matsala, amma in ka zo Najeriya kana jin tsoro.
So an ce ma round the clock a suke.
Yi mana.
Da safe da rana da daddare duk ana shifting.
Sosai kuwa.
Saboda zaman lafiya.
Sosai, saboda zaman lafiya. To ko nan ƙasashen Afirka ma da yawa da in ka je sai ka ga za a iya kai ka gari 250 km da ƙarfe 11.
Karfe 11.
Eh, lokacin da na je Malawi, daga Lilongwe airport zuwa garin da zan je wajen 250 km ne. Na shiga 11 suka ce saga ga mota.
Mun ana ne ta za a dare yayi ranka daɗe.
Sai na ce musu, kuya za ku abin nan. A in dai ka gaji ba komai, mu je hotel ka kwanciyar ka, sai gobe a tafi.
Amma su ba komai sun saba.
Amma su ba komai sun saba. Ko Kenya ka je yanzu, in ka je Kenya za ka iya tafiya daga kowane lokaci.
Kuma ka tarar duk supermarket da sauransu duk a buɗe.
Eh, ba komai. Eh, a koda an mun rufe, amma dai za ka iya tafiya, motocin haya sosai za su iya tafiya.
Ba rashin zaman lafiya.
Ko private car.
Ba fargaba.
Ba wani fargaba.
Na'am. Masha Allah.
Ka gane? To dan me mu ba za mu samu wannan zaman lafiya?
Allah Ubangiji ya sa shugabanninmu su ji wannan shawara da ka bayar da kuma iyaye da matasa da yara ma da suke kallon mu da sauraron mu. Dan ka daɗe, mun ci lokacin ka da yawa, mun samu alfarmar wato samun zarafin tattaunawa da kai a wannan shiri namu, kuma muna godiya. Ubangiji Allah ya ƙaro mana shugabannin irin ku.
Amin.
Allah kuma ya ba ku ladan shawarwari da kuke bamu da kuma ƙarfin gwiwa da ake ƙara mana a cikin wannan tafiya ta Engausa Global Tech Hub.
Amin ya Rabbi.
Allah Ubangiji ya kai ku gida lafiya.
Amin ya Amin ya Rabbi.
Kuma duk inda kuka je, Allah Ubangiji ya kare ku, ya ƙara albarka a cikin rayuwarku da ta bayan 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 ku.
Amin ya Amin ya Amin ya Rabbi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu saurare, yadda ta kaya kenan a cikin tattaunawa da muka yi da shugaban injiniyoyi na duniya, wato President of the World Federation of Engineering Organization, wanda Allah ya sa asalin ɗan Kano ne, kuma ya zamanto wannan ƙarfin gwiwa ne ga matasanmu cewa babu wani abu na ci gaba ko wani shugabanci ko kuma na kawo wani abin alkhairi da wanda ba za mu iya ba. Kuma kamar da muka tattauna, baiwa ma ta basira a kimiyya da fasaha din, ba wani abu da aka bar mu a baya. Hasali ma injiniya ya ce an ma ya tabbatar da bincike da aka yi, mu 'yan Najeriya muna zama a gaba-gaba in muka fita har da ƙasashen Turai a harkar kimiyya da fasaha da sauran lamura na gudanar da harkokin rayuwa. Ubangiji Allah ya sa mu amfani da baiwar da Allah ya mana mu kawo ci gaba a cikin al'ummar mu. Kuma kamar yadda injiniya faɗa, shugabanni ne ya kamata su suke da wannan alhakin na samar da zaman lafiya, wanda aka samar da zaman lafiya ne za a iya samun ci gaba na tattalin arziki, za a samu ci gaba na ilimi, za a samu ci gaba na samar da masana'antu, har a samar da aikin yi ga matasanmu, wanda abun takaici yawancin matasanmu yanzu saboda rashin wannan al'amura da muka zayyano suna nan yawancinsu a damfake a cikin al'ummarmu, suna shaye-shaye da zaman banza da kuma kawo tarzoma a cikin al'umma. Allah Ubangiji ya sa mu ji wannan abubuwa da muka saurara mu kuma mu amfane su domin mu gudu tare mu tsira tare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa Engausa Global Tech Hub ta karɓi kambin yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga hukumar sadarwa da tattalin arziki na tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima da ya yi hijabi.
CCTV installation,
Na sanya iyalan almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya da muradansa.
computer networking, Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya kware ko da ɗaya daga cikinsu ne, To zai tsaya da ƙafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Engausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da ƙafafunsu. Haka zalika akwai fannin Engausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai da ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya, both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes, inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop, zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy. Da mun rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Engausa Academy. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar ma shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da ƙafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Ƙasar al'amura su zamo a wadace.